Baba, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, to me da ka ce mana game da tarihin ɗan uwanka da ya yi wafati, Muhammadu Nasiru, takwaranka da ke Zaria Ƙofar Kibo?
A ɗan uwana an yaye mu tare. Kuma a Rijau. Da aka yaye mu tare, muna nan mun ɗan tasa, tsohonmu, babanmu yana da wani aboki Bakane. Ana ce mashi Malam Sha'ibu. To da muka ɗan tasa, aka ɗauke mu, aka ɗauke ni, aka ɗau shi bayan an mai ƙagan nan, bayan an mana ƙagan nan da nake maka. Aka dawo da shi Rijau. Yana nan da ya ɗan tasa, sai tsohonmu ya ɗauka danƙa ma wannan malamin, Malam Sha'ibu.
Na'am. Sabon Gari Rijau kenan.
A Tsohon Gari. Tsohon Gari, Angon Tawaye. Ya danƙa shi a wannan malamin. Ni ina can gida. Shekara ta kewayo, sai tsohuwa na ta je ta ɗauko ni a Caki. Muka zo nan, shine na ce maka ƙasa muka biyo tun daga Caki. Ƙasa muka biyo har nan Mararaba Yauri. Sannan ba mota. To da aka kawo ni, ni kuma sai aka kai ni wajen shi wannan malamin, Malam Sha'ibu. Kenan muka ci gaba da makaranta hannun Malam Sha'ibu, muka ci gaba da karatu. Amma malam ɗan uwana, Allah ba shi ne karama tun yana yaro. Wannan karaman da ka gani, tun yana yaro. Allah ya ba shi karaman nan. Domin makarantar mu abin da muke mu 37. Amma shi ne jagoran mu. Har ma ban mantawa, in na yi laihi, malam zai ce ya tashi ya ɗauki tsuma ya buge ni. Shi kuma sai ya ji nauyin buguna.
Dole.
Ni kuma sai in zabura, in ya buge ni in buge, sai malam ya ce kul, in ka taɓa shi ni ka buga. Shi kenan sai kowa a ji tsuma. To ana nan dai muna na hannun malam, muna na hannun malam. Tsohonmu ya ce ya yahe mashi mu. Bai son komai namu sai karatu. Muna nan, muna nan, muna nan dai har Allah ya sa shi ya fara sauka. Da ya sauka, shekara ya kewayo, ni kuma na sauka Ƙur'ani. To da muka sauka, a taƙaice kenan nake gaya maka. Da ya sauka, ni kuma na sauka, lahiya lau. Malam baba ba a kai shi makarantar ko ina ba, sai da ni na sauka. Da na sauka, sai tsohonmu sai kama hannu, ya kama hannun shi, ya kama hannuna. Sai yau ya mai ma Malam Sha'ibu ɗin. Ce Malam Sha'ibu, ga yaranka. Ni ban da ilimi, amma ka karantar da su, ka kai su inda za a musu, za su ilimi. Kana ji da kyau?
Na'am.
Sai malam ya ce ni ban da ilimi. A sannan duk Rijau ba malami wanda zai karanta ma da ƙawa'idi duk.
Faɗin Rijau.
Duk gaba ɗaya. To shikenan, sai wani malami wanda ake cewa malamin rumbun karatu. Shi ɗaya ne mai ilimi. To ina ga ma, to sai malaminmu ya ce to mu tashi. Sai muka tashi da ni da shi da malam. Sai kan wajen malamin rumbun karatu, Sabon Gari. Ya ce ga almajirai na kawo ma. Shikenan muna nan muna karatu, sai aka sau keken ɗinki. Aka ba shi. Ni ko aka sai mini keke, aka sai mini keken hawa. In dunga kasuwanci. Shin da mai yawon kasuwanci da wa zai karatu? Shi ma shi ne malam na nan na ɗinki, yana nan yana ɗinki, yana nan ɗinki. In ya ɗinki. Duk ɗinkin da ya yi kamar da maraice, tun da sassafe ya wuce makaranta. A taƙaice dai malam ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu. Sai da malam ya fara idanu, ya fara gane komi a hannun wannan malamin. Shikenan malam mai rumbun karatu sai ya tashi ya ce zai je ganin gida. Ga almajirai sun taru jinjin masu ɗaukar ilimi fa. Sai malam ya ce zai je ganin gida Katsina.
Ya ce wata 2 zai yi. Daga wata 2 sai da malam ya wata 6. To ka san almajiri in wuyan shi ya fara ƙosawa, sai malam ya ce to shi bai zama haka nan, tun da ya fara gane karatu kuma a ce ya zauna haka nan ya dambale. A shi kenan sai malam ya tashi sai Kano. Ina gaya ma, malaminmu wancan na farko Bakane ne, to Bakanen nan dama in zai je ganin gida kan je da malam Kano.
Na'am.
To shi kenan, ba dama ba a san Kano kenan ba.
Na'am.
To shi kenan da malam ya tashi sai ya ɗibi almajirai sai Kano.
Na'am.
Ya je Kano ya sauka gidan wani malami.
Na'am.
Wannan magana shi ke gaya min da kanshi.
Na'am.
Ya sauka gidan wani malami, malamin nan gashi kuma da almajirai, ya sauka gidan wani malami.
Na'am.
Sai malamin nan ya ce mashi, wani irin littafi za ka sa?
Na'am.
Sai ya ce malamin nan, a'a, abin da nake so a rubuta mini alif a in ba kyau.
Na'am.
Sai malamin nan ya ce, ah, ga mutum da almajirai kuma ya ce bashin yara za a ɗaura mai.
Na'am.
Sai malam ya ƙyale wancan malamin.
Na'am.
Ya ƙyale, sai ana nan aka kwana biyu sai malamin nan ya ce mashi, ya ce malam, kai na ga halayyanka, kai ilimi kake su nema. Saboda haka ka bar Kano. Kano ba garin ilimi ba ne.
Na'am.
Amma in ilimi kake so ka koma Zaria.
Na'am. To shi malamin da ke Kano, ko kun riƙe sunan shi malamin?
Ban riƙe sunan shi ba.
Na'am. To ko shi ne wanda ake ce ma Shehu Mai Hula?
To ni ban sani ba.
Na'am.
Amma dai ban riƙe sunan shi ba gaskiya.
Na'am.
Sai ya ce to ka koma Zaria.
Na'am.
Sai malam ya ce to Zaria ina za ni?
Na'am.
Sai ce to in ka je ka sauka gidan Shehu Abdulkadir.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Sai ya sauka gidan Shehu Abdulkadir.
Na'am.
Suna nan, suna nan, suna nan. Dama kamin ya tashi Rijau, ya bar mata da goyo.
Na'am.
Ita wannan da ta rasu.
Na'am.
Ɗayin ɗan.
Na'am.
Sani akwai cikin shi.
Na'am.
Shikenan suna nan, suna nan, zama ya zama, sai dama sun je da aminin shi, aminin shi ana ce mai Malam Ɗantani.
Na'am.
Fari.
Na'am.
Ba kai wayon sanin shi ba ko?
Na'am.
Tare suka je Zaria. Aminin shi ne sosai.
Na'am.
Tare suka bar Rijau suka je neman karatu.
Na'am.
To suna nan tare da Ɗantani ɗin nan, ba abin da ke raba Ɗantani da malam.
Na'am.
Ko kwana bai raba su, tun da wuri guda suke kwana.
Na'am.
Shikenan suna nan, suna nan, sun bar mata, wancan kuma ya bar mata da goyo, malam ya bar mata da goyo.
Na'am.
Sai tsohon wancan sai ya zo wajen tsohonmu, ya ce ma tsohonmu, yaya za mu yi da matan yaran ga?
Na'am.
Ya za mu yi?
Na'am.
Sai tsohonmu ya ce mashi, yanzu yadda za a yi, kaga matan nan dai ba mu ne mazansu ba. Yanzu yadda za a yi, kowa tun da suna da yanne, kowa a bashi matan ƙanin shi a kai musu.
Na'am.
Shikenan aka bani ɗa'i.
Na'am.
Aka ba shi wancan, aka ba wancan matan ƙanin shi.
Na'am.
Ana ce mashi Halima, ko ta tashi?
Ta tashi, na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Aka ba wancan matan ƙanin shi, ni kuma aka bani matan ƙanina.
Na'am.
Muka kai musu Zaria. Ban manta ba, kamar haka muka shiga.
Allahu akbar, da yamma.
Yamma.
Na'am.
Ka zo ga mata ƙofar gida tsutsugune.
To.
Sai suka leƙo suka gan mu kowace da mata. Sai kuka, in gaya maka. Suka ce sai mu mai da matan nan. Ai mun zo ne mu hana su karatu. Wannan an zo ne a hana mu karatu. Shikenan ƙofar gida ya ruɗe.
To.
Da kowa sai kururuwa aka kama, shehi na can cikin gida, an ka je aka ce shehi kaji, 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 sai shehi ya leƙo. Ya ce me ke faruwa? Ga mu ga mata. Aka ce su malam wane ne aka kawo musu matansu. Shi ne suke kuka sun ce sai an maishe su.
Sai shehi ya ce a shiga a kwashe kayan su a mai cikin gida. Shehi Abdulkadir.
Radiyallahu Na'am.
ta'ala. Kai kayan cikin gida. Ce to ko kuma mu je muku masauki. Shikenan. Shikenan.
Na'am.
Magana ya ƙare. Sai shehi ya ɗauke mu, ya kai mu gidan, ya kai mu kwatashi. Kwatashi nan da suke irin na laka na Zaria.
Na'am.
Da ne da wanda muka kai mata. Shikenan sai muka wace. To bayan ƙura kwanta, shine sai malam ya jawo hannuna, malam nawa, ya jawo hannuna ya ce zo ka gani. Ce abin da ya sa ka ga muke kuka muka ce a mai da matan nan. Ka ga inda nake kwana bisa hanya kan kwatashi, amma bisa hanya ka ga shi na. To wanda ke kwana irin wurin ga shi za a ce a kawo mata? To gaskiya ne. Amma shehi ya ƙare magana. Ce shikenan. Muka kai matan nan muka kwana, gari ya waye, shehi ya sallamo mu, muka yi gida. Ka ji zaman malam Zaria.
Na'am.
To, ana gaya mana ya cimma Shehi Abdulkadir da almajirai sun yi 100. Amma malam saboda ƙwazon shi da ɗaukakan shi, sai ya zama shi ne gaba.
Haka yake.
Shi ne sai an shi gaba. To saboda kirkin malam, har wata rana Shehi Abdulkadir ya ce, Tun da shike almajirai, ban taɓa almajiri irin wannan ba.
Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Saboda biyayyan shi, ban taɓa yin almajiri irin wannan ba. Har wata rana shehi ya bushi da ce, kun ga almajirin nan na ganin shi zai gaji gidana wata rana.
La ilaha illallah.
To dalili kenan aka ɗauki Kubura aka ba shi.
Na'am.
Kan gidan da ya kuce gidan malam. Ana ba shi Kubura, haihuwan da za ta fara ta haihi namiji.
Na'am.
Shi ne Abdullahi ɗin nan.
Na'am.
Malam ya ɗauke su ya kai Borno harda. Abdullahi shi ya fara harda duk cikinsu. Ka ga gidan malam bai mutu ba. To ana nan, ana nan dai, ana nan, malam wuyan shi ya ɗan fara ƙwari, sai ya zo ya samu hili nan Tukur-Tukur, nan inda yake.
Na'am.
Ai Tukur-Tukur muke ce ma wajen da.
Haka yake.
Yanzu da ake ta Ƙofar Kibo ko?
Eh, ana cewa ƙofar Tukur-Tukur, akan ce ƙofar Kibo.
Yawwa. Sunan wajen Tukur-Tukur.
Na'am.
Sannan dawa ake shuka wurin.
Na'am.
Ana ke cewa shi malam, kai ka fito cikin gari ka dawo cikin daji. Nan wani gidan nan da kake gani.
Na'am.
Ce ka bar gari ka komo daji.
Na'am.
Ya ce to ai a hankali. Ai wurin duk zai samu gida.
Insha Allah.
Ka ga yau ga tsakiyar gari. To ka ji zaman malam a taƙaice.
a Zaria Na'am. To kuma wajen sunaye ya aka samu bambanci? Wannan ana ce mai Muhammadu Nasiru, ana ce mai Muhammadu Mashiru. Shi kuma ya aka samu wannan?
Ai ko Zaria an min tambaya na ce, eh. Wani ya ce, to yana mamaki yaya ni Nasiru kuma an ce wannan ƙanina ne kuma Nasiru.
Na'am.
Na ce gaskiya ne. Ce ba sunan shi Nasiru ba.
Na'am.
Ni ne Nasiru.
Na'am.
Na ce dalilin da aka mai da shi Nasiru. Duk wanda, in dai Barije ne, in dai tsohon ɗan Rijau ne, ya san sunan shi Malam Masiru ake cewa.
Na'am.
Na ce da aka haihe ni, shi malamin nan namu da na gaya ma, Shaibu, abokin malamin.
Na'am. Na'am.
Ya ce Nasiru, Muhammadu Nasiru. Shi da aka haihe shi, ya ce Muhammadu Masiru.
Na'am.
Su Kanawa Masiru suke ce.
Na'am.
Duk ja suka mai da shi Masiru.
Na'am.
Ya ce sunan shi Masiru. Yana nan, yana nan wajen Shehi Abdulkadiri, sai shehi ya ce wai sunanka na ainihi ya sunanka? Ya ce Masiru. Sai shehi ya ce, to me zai hana a ce maka Nasiru?
Na'am.
Sai ya ce, a sunan yayana ne Nasiru.
Na'am.
Sai shehi ya ce, to ai duka ɗaya ne.
Na'am.
Duk Muhammadu Muhammadu ne.
Na'am.
Saboda haka ba komai. Ka ji dalilin zaman shi Nasiru.
Na'am.
Ka ji inda, kaga kuma ba dama Shi.
a canza.
To dalili kenan aka sa mashi Masiru, Nasiru.
Na'am. To kuma
Sunan shi Masiru.
Na'am. Alhamdulillah. To kuma an ce kun taɓa tasowa tun daga Shaki a ƙafa tare har zuwa Rijau. To
Ai shi ne na fara gaya ma.
An ce kun taso tare da shi da mai gidanku. Na'am.
Shi dai ya taso da mai gidanmu.
Na'am.
Suka zo ƙasa.
Na'am.
Shi ne nake maka sai da shekara ya kewayo.
Na'am.
Shekaru ma ka ni an bani can wajen, shi tsohonmu ya bani can wajen wan shi.
Na'am.
Abdulsalami.
Na'am.
To sai da shekara ya kewayo ko fiye da ma shekara, sannan tsohuwa na ta tashi daga nan Rijau ta je Taki. Ta wuto da ni. Ta wuto da ni, shine nake maka mun ka zo ƙasa mu kuma.
Na'am, wato ku kun zo Rijau tare da mahaifiya ne.
Yawwa.
Shi kuma ya wuto Rijau tare da mahaifi.
Eh, amma ba zuwan fari ba, ina gaya maka ka gane.
Na'am.
Ina ga Rijau aka haihe mu, nan cibiyar mu take.
Na'am.
Nake maka da girman mu aka je aka muna wannan tsaga. Lokacin da aka je tsagan mu, shine wannan da nake gaya.
Shine wannan ita ta wuto da kai, shi kuma ta wuto da shi.
Kuma ta wuto da.
To misali kamar wannan tafiyan, mutum ɗan shekara nawa ne zai iya wannan tafiyan?
To, ba na iya gane tsakanin.
Misali kamar a ce mutum ɗan shekara nawa ne aka iya wannan tafiyan da shi a wannan lokacin?
Misali
Kamar kindade.
To misali nan kusan ce ma wuce shekara 10.
Na'am.
Tunda wanda za a aza ma kaya ya kai kaman gaban gidan, gaban kwana.
Na'am.
Tun daga nan.
Na'am.
Ai kaga wannan shekarun shi ya nisa, kaya kuma za a aza mai sosai.
Na'am. Wato aƙalla kama a ce shekara 20 kenan ko 20 da wani abu.
To lalle dai na ganin, to tsakanin dai haka za a ce.
Na'am. To kuma ko da mahaifinku ya tafi ya bar ku ku nawa ne?
Ya rasu?
Eh, mai gidanku.
Abin da ya ba mu, ko da ya rasu ya ba mu, ya rasu ne yana da shekara 77.
Shi mai gidanku. Na'am.
Ya bani da babban wanmu.
Na'am.
Wanda muka je bikin shi ne.
Sunan shi?
Muhammadu Jimma, Muhammadu Ɗan Jimma.
Na'am.
Ya ba mu da Muhammadu Ɗan Jimma.
Na'am.
Ya bar Hausatu.
Na'am.
Ka san ta?
Na'am.
Ka ji biyu?
Eh.
Ya bar, ya bani.
Na'am.
Nawa kenan?
Uku.
Ya bar, ya bani, ya bar Malam.
Na'am, huɗu.
Ba Malam mutu. Ya bar Malam.
Na'am.
Domin akwai saura amma sun riga shi rasuwa.
Na'am.
Ya bar ni.
Na'am.
Nawa kenan?
Huɗu.
Biyar kenan.
Huɗu.
Huɗu kenan.
Na'am.
Huɗu.
Huɗu kenan.
Kaga Muhammadu Ɗan Jimma.
Na'am.
Hausatu.
Na'am. Sai, na'am. Sai Malam.
Sai Malam.
Na'am, huɗu kenan.
Malam sai Muni.
Na'am.
Ba Muni ba. Sai Malam, sai Hajiya Safu.
Na'am.
Ƙanuwa na wadda ke Ghana.
Na'am.
Take bi mini.
Na'am.
Kuma suna tsaka-tsaka da Malam.
Na'am.
Nawa kenan?
Biyar kenan.
Biyar.
Na'am.
Ya bar Halimatu.
Na'am, shida kenan.
Ya bar Musuli auta ne.
Na'am.
Ya bar Halimatu.
Na'am.
Ya bar Nusi.
Na'am. Muslimat. Muslim. Na'am, Hajiya Muslima.
Ya bar dai Nusi tukun.
Na'am.
Ya bar Nusi.
Na'am.
Sannan ya da Halima ko?
Eh.
To sannan ya bar Hajiya Muslim.
Na'am.
Ya bar Sali.
Na'am.
Ilisai.
Na'am. To yanzu dukkan ku ɗin nan maman ku ɗaya ne koko mama biyu ne koko mama uku ne?
Yan kishiyoyi ne.
Na'am.
Su biyu ne.
Mata biyu ne.
Mata biyu ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Mata biyu ne.
Na'am.
Ya bar mata biyu.
Na'am.
Amma ko da ya rasu.
Na'am.
To, ana dai zaman abin nan, amma ya rabu da maman su malam.
Na'am.
Ko da ya rasu, ya rabu da ita.
Na'am.
Amma dai ana dai zaman girma da arziki.
Na'am.
To, ina ganin a taƙaice mu da ya bari kenan, mu nawa na lissafa?
Ku takwas.
Abin da ya bar mu kenan.
Na'am.
Banda waɗanda suka rasu.
Na'am.
Mu waɗanda ya bari.
Na'am. Alhamdulillah baba. Yanzu baba, yanzu kuna ganin za ku iya samun shekara nawa a duniya yanzu?
To, wannan an sha tambaya na gaskiya, ka san zamanin yanzu ne ake ana da boko ake ƙidaya komai, amma ba mu iya lissafawa.
Na'am. Amma a taƙaice fa, inda a ce kamar a ɗan hasashe.
To, hasashen da na yi, ni dai ka gan an ce wa da ƙani kuma ɗiyan kishiyoyi. Ka ga kusantar nan, ka san kusa da kusa ne. To, amma ni hasashen da na yi, ina Jabo dai, ina ƙasar Jabo aka anshi mulkin kai.
Na'am.
Da shi nake kwatancin kai.
Mulkin kai.
Mulkin kai.
Na'am.
Wannan na Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Ina Jabo da aka yi shi.
Na'am.
To, ko da aka anshi mulkin kai.
Na'am.
Malam ya yi haihe-haihe.
Kuma.
Ƙwarai, baka ji tarihin da na yi ma ba?
Na'am.
Ya riga ni aure.
Wato kenan in na fahimta, ko da aka anshi mulkin kai ma malam yana Zaria.
Akwai, yana Zaria. Yana Zaria ƙwarai ma.
Na'am.
Ya ma shekaru Zaria.
Allahu akbar.
To gashi yau an ce an san mulkin kai yau shekara 60, 90, shekara 30.
90. A 90 dai da wani abu.
Ba 90 ba.
80.
53.
Na'am.
53 ne
ko 90 da wani abu. Na'am.
An san mulkin kai.
Na'am.
Kai, 63.
Na'am.
An san mulkin kai. To sannan malam ya yi aure biyu, ya hayayyafa.
Na'am.
Sai lissafi.
To kuma tunda wanda ya aure ya hayayyafa, sai dai a ce shekara 40 da wani abu ko 30 da wani abu. Wato yanzu dai kuna 100 da sha wani abu.
Lalle dai tsakanin dai 100 nan da wani abu.
Na'am, tunda yanzu ku kuna matsayin 118 haka ko 117.
Yasa na ce a
Saboda akwai wanda ya ce ya yi lissafin malam yana da shekara 117.
Mu dai 100 abin da su Malam Shehu suka bugo mini, Malam Shehu ya ce a sa mai 107. Na ce a'a, ko dai da 10.
Na'am.
A taƙaice, to shi ne aka sa mai.
Lallai akwai wanda ya ce ya yi lissafin 117.
Tana yiwuwa.
To alhamdulillah, mun gode baba. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a gama lafiya.
Tarihin nan da na yi ma a taƙaice ne fa.
Na'am.
A taƙaice.
Na'am, wato da fili abin na da zurfi.
Ƙwarai kuwa.
To zan dawo musamman in zo mu zauna sai a bani cikakken jawabi lokacin kuna cikin sukuni da lafiya.
Ba laifi.
Eh, Allah ya sa a gama lafiya.
Har iyayenmu duka.
Na'am.
Da faruwansu dukan gaya maka.
To alhamdulillah.
Ai shi Olokun ɗin nan.
Na'am.
Ai a Zaria na mai tarihi.
Na'am.
Na ce mashi, duk na ga yana ɗaga kai a ce wai duk shi ne, shi ya tada gida, an sa ana cewa da an ce ile Oloko shi ne karatu ya kira gidan nan. Ce a'a, ba tashin ka ba ne.
Na'am.
Na ce akwai ɗan wan ubanmu, Abdulsalami.
Na'am.
Yana da wani ɗan ɗan shi ana ce mai Salahu.
Na'am.
Salahu ne shi ya fara karatu gidan nan gaba ɗaya.
Na'am.
Na ce gidan Oloko ake ce ma gidanmu, amma da lokacin Salahu nan sai dai a ce gidan Arike Sola.
Ari?
Arike Sola.
Arikon?
Arike Sola.
Na'am.
Sunan gidanmu kenan, Arike Sola.
Na'am.
Kamar a ce masu, kamar dai misali a Yarbanci, kamar a ce masu ƙadage da karatu.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Masu ƙadage da karatu sunan gidan kenan.
Na'am.
Shi daga baya kira aka ga kaman shi na ce ai kai tada gida ne kai.
Na'am.
Ya shiru.
To alhamdulillah baba, mun gode.
Allah saka da alheri.
Sai waye mu sai mun samu zama.
To insha Allah, assalamu alaikum.